Kashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda wata hayaniya ta ɓarke tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko CEDEAO. Jim kaɗan dai bayan da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ayyana doka akan cewa a yi sassauci akan duk wanda ya yi ɓatanci ga fiyen halitta, ma'ana kada a sake a kashe shi, domin hakan ya saba ƙa'idan kare muradun ɗan adam na duniya. Inda kuma gwamnan jihar Kano Dabo, za ku ji inda ya furci da kuma kalamai akan cewa duk wanda ya ɓatanci ga annabi, to fa dole suna nan akan bakansu, domin su addini suke wa biyayya. Dole duk wanda ya ɓatanci ga fiyen halitta ya zama dole a yanke masa hukunci a daidai bisa abin da ya aiwatar, domin annabi ya wuce wasa. Sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu cikakkun rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar da kuma Mali da ƙasar ta Algeria. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, kuma dai muna da so mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan gwamnatin jihar Kano akan cewa duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta a sheƙe shi har zuwa barzau kamar yadda dokan addinin musulunci ya tanadar, ko kuma a'a, a mai sassauci kamar yadda ƙungiyar ECOWAS suka ayyana? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin jihar Kano da ƙarshen jagorancin Abba Kabiru Yusuf ɗaya sun fusata kan cewa ba za su yi sassauci dangane da dokar ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Gwamnatin Kano ta ce ba za mu soke dokar ɓatanci ba duk da hukuncin kotun ECOWAS. Gwamnan jihar Kano ta ce ba za ta yi wani sassauci ba dangane da dokar ɓatanci ga fiyan halitta duk da hukuncin kotun shari'a ta ECOWAS da ya ce wasu sashe na dokar na saba wa ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Ita dai ECOWAS dai tana buƙatar akan cewa duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta to fa a ƙyale shi, domin hakan ya saba wa dokar kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Sai dai gwamnatin jihar Kano kuma ta bayyana kan cewa duk wanda ya ɓatanci tana nan akan bakanta, dole sai doka ta yi aiki a kansa. A cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Ibrahim Waiya, ya bayyana cewa jihar Kano tana da hurumin yin doka wajen ƙara tsarin addini da kuma kiyaye ɗabi'un al'umma mafi rinjaye a jihar Kano, wato musulmai ne. Ya ce ba za mu yarda a matsa mana lamba daga waje ba, aikinmu shine kare darajojin al'ummarmu waɗanda suka samo asali daga koyarwar addini da tarbiyya. Duk da muna girmama ra'ayoyin duniya da kuma ƙungiyar ECOWAS, amma dokokinmu suna wakilcin muradun al'ummarmu ne. Gwamnatin Kano ta ce matsayinta yana da tushe a tsarin mulkin tarayya na Najeriya, wanda ke baiwa jihohi damar kafa dokokin da suka yi daidai da yanayin al'adu, addini da kuma ɗabi'un mutanensu. Jama'ar Kano sun damƙa mana amanar kare zaman lafiya da kuma kula da darajar addininsu. Wannan doka muhimmiya ce a wannan aiki kuma ba za a soke ta ba, in ji Waiya. Ko da yake gwamnatin ta nuna girmamawa ga hukuncin kotun ECOWAS, kamar da gwamnan jihar Kano ta nuna girmamawa ga hukuncin da kotun ECOWAS ta ɗauka, amma kuma ta sake jaddada aniyarta ta kare kimar addini da kuma kiyaye doka da oda a cikin jihar Kano Dabo. Da gwamnatin jihar Kano Dabo ta bayyana akan cewa ita ba za ta taɓa soke wannan doka ba, domin dole duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta ya zama dole a ɗauki hukunci a kansa, domin annabi fa ya wuce wasa. Matuƙar idan aka ce za a janye wannan dokan ɗaukan matakai akan waɗanda suke munanan kalamai ga fiyan halitta, to fa tabbas hakan zai iya haddasa babbar rigima da kuma fitina, domin al'ummar musulmai ba za su taɓa suna zuba ido su ga mutum ya yi ɓatanci ga fiyan halitta su ce za su ƙyale ba. Matuƙar sun san gwamnati ba za ta iya ɗaukan doka a hannu ba, domin addini ne ya riga da ya gindaya sharɗa kan cewa duk wanda ya yi ɓatanci ko faɗan munanan kalamai ga fiyan halitta masoyin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to fa tabbas hukuncin kisa ta tabbata kansa, ko da kuwa an yafe masa, to fa dole sai an kashe shi. Na gwamnatin jihar Kano ta ce babu gudu babu ja da baya, tana nan akan aƙidarta, ba za ta taɓa sauya aƙida domin ta faranta ma wasu ta je lahira ta girba abin da ta shuka ba. Ta ce tana nan akan bakanta, duk wanda ya ɓatanci ga fiyan halitta to fa tabbas ya sa a ransa cewa hukuncin kisa ne zai biyo baya. Don haka tana ƙara faɗa da babban murya, kada wasu su ce za su kuskura su ce za su yi ɓatanci ga fiyan halitta a jihar Kano Dabo, domin fa jihar Kano Dabo gari ne na musulmai.
Kuma kazalika gwamnati tana da iko ta kare maradu da kuma al'adu tare da addinin 'yan jihar tata. Hakan ne da ya sa gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf ta bayyana kan cewa sam ba za ta bi wannan umarni da kotun ECOWAS ta yi ba. Hakan ne da ya sa dubbannin al'umma ke ci gaba da ƙara jinjina da kuma nuna godiya tare da addu'o'i ga gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf akan yadda ya fito tsayin daka. Duk Najeriya shi kaɗai ne wanda ya fito ya yi magana akan wannan doka. Hakan ne yasa al'umma da dama suke jinjina masa, domin sauran jihohin da gwamnatocin nasu duk sun yi shiru. Amma gwamnan jihar Kano Daban ya fito ya ce cewa tabbas shi yana tunanin abin da zai je girba ne a ranar gobe kiyama, da haka ba zai taɓa zuba ido kuma ya amince da wannan doka da kotun ECOWAS ta yanke akan cewa a ɗaga ma waɗanda suke ɓatanci ga fiyen halitta ƙafa ba, domin hakan ya saba ka'idar dokan kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Gwamnatin ta ce duk wanda yake buƙatar kare kansa to fa kada ya sake kuskura ya yi munanan kalamai ko ɓatanci ga fiyen halitta kawai don a zauna lafiya. Haka kuma zalika dai a jihar Kano Dabon dai, bayan da aka kama wasu mafarauta mutum huɗu a can jihar Edo waɗanda suke yunkurin zuwa su je su ɗauki fansa domin akan irin kisan mafarauta 16 da aka yi, inda aka musu kisan gilla tare da ƙona gawarwakinsu, wanda har yanzu dai 'yan arewacin Najeriya suna ci gaba ne fa da tofa albarkacin bakin su akan cewa su fa har yanzu ba su gane wannan al'amari ba, domin fa sun ji shiru. Rundunar 'yan sandan jihar Edo ta fayyace jita-jitar cafke Fulani makiyaya da makamai a wani yanki da ke jihar Edo. Rundunar a ranar Asabar ta bayyana cewa an cafke wasu mafarauta huɗu daga jihar Kano ɗauke da makamai a jihar, ba Fulani ba ne waɗanda aka kama. CSP Moses Joel Yamu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Edo, ya fitar da sanarwa ta rundunar da ta wallafa a shafinta na Facebook. Sanarwar ta fayyace jita-jitar da aka yaɗawa a daren Asabar 12 ga watan Afrilu shekara ta 2025 cewa an kama makiyaya huɗu. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa ba makiyaya ba ne aka kama, sai dai mafarauta, kuma suna hannun 'yan sanda. Rundunar ta bayyana sunayensu da Yusuf Abdulkarim, Mujahid Garba, Shitu Idris da kuma Jamilu Habibu. An gano bindigogi uku na gargajiya, gidan harsasai guda shida da babu komai, adduna huɗu da wuƙaƙe biyu a hannunsu lokacin kama su. Sanarwar ta ce rundunar 'yan sanda ta Edo ta samu jita-jitar kama makiyaya huɗu ɗauke da bindiga a Americanus Hotel kusa da Ramat Park. Rundunar na sanar da jama'a cewa mafarauta huɗu daga Kano ne aka kama da bindigogi, harsasai da kuma adduna, kuma aka mika su ga 'yan sanda. Bincike na farko ya nuna mafarauta ne daga Doguwa a Kano, suna hanyar zuwa ƙauyen Ube a ƙaramar hukumar Orumu a jihar Edo. Kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Monday Obonika ya yi kira da a daina yaɗa jita-jita marasa tushe da ka iya tayar da hankulan jama'a, wanda ka iya haddasa fitina da kuma kawo hayaniya tare da haddasa gagarumin abubuwa a jihar. Domin dai halin da ake ciki yanzu fa, har yanzu dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya waɗanda ba su da yadda za su yi su ne dai suke ci gaba da maganganu akan kashe 'yan uwa da aka yi a jihar Edo, mafarauta mutum 16, su kuma waɗanda suke da iko sun ja baki sun yi shiru. Hakan ne dai sa talakawa da kuma al'umma marasa yadda za su yi suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakinsu da kuma kira ga gwamnati da ya gaggawan ɗaukan matakai, domin an jima ana yi wa 'yan arewacin kashi a kudanci kuma ba ɗaukan wasu matakan da suka dace.